To masu kallon wannan tasha ta Rahama TV da kuma sauraron mu ta tashar Rahama Radio, a yau ne aka wayi gari da ƙarin farashin litan mai da masu ababen hawa suke sha, wanda ya jawo mabambantan ra'ayi daga musamman waɗanda suke ta'ammali da shi man fetur a al'amuransu na sana'a ko kuma tafiye-tafiye. Mun samu tattaunawa da wasu daga cikin waɗanda suka zo shan mai a gidajen mai, ga kuma irin abubuwan da suke bayyanawa dangane da yadda wannan farashin ƙarin man fetur ya shafi rayuwarsu.
Dukkanin wani ɗan Najeriya wanda yake mazaunin Najeriya yanzu ba zai yi farin ciki da wannan ƙarin ba, saboda sakamakon rayuwar da ake ciki yanzu. Dukkanin abin da yake tafe yanzu, kaga kowanne a rayuwarsa ma yana ƙoƙari ya kai da abin da zai samu ya kai ga iyali. To ga kuma wani yanzu abu ya ƙara tasowa, an ƙara cewa an ƙara farashin mai. Dama farashin abinci ya hawa, but yanzu kuma ga farashin mai ya ƙaru. To gaskiya dukkaninmu muna alhinin wannan abun. Ya kamata gwamnati ta duba a cikin wannan lamarin.
Amma da hali mu samu damar da za a ce an sassauta wa talaka dan a cikin wani yanayi wallahi.
Ƙarin farashin mai da aka yi a yau gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda abubuwa gaba ɗaya yanzu komai ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada. Da me za mu ji? Da abin da za mu kai wa iyalinmu ko kuma da abin da za mu kai wa da abin da za mu taimaka kanmu.
Wannan ƙarin farashi ba mu ji daɗinsa ba, saboda haka muna roƙon shugabanninmu su tausaya mana ga halin da ake ciki a Najeriya, ga tsadar abinci.
Mai fa muke siya mu je kasuwa mu dawo, mutum ma sai je kasuwar bai samu ba, kuma abin da zai za a babur din sai gagara. Baka da man, sai ka bar babur ɗinka a gida kana tunanin kuɗin motar da yake hannunka zai ishe ka ya dawo da kai. Saboda in ka fito zaka samu ₦250, to kuma ka to daman kuɗin motar ka ₦100 zaka bayar, a kai ka 50 ka dawo 50. To kuma ya za ka yi da rayuwar taka?
To a yayin da yawancin gidajen mai a faɗin ƙasar nan suka ƙara farashin litan man su daga wato zuwa ₦161, gidan man Premier da ke titin Zoo Road a birnin Kano suna nan akan farashinsu na lita ₦150. Na tuntuɓi manajan gidan man ko me ya kawo suke kan wannan farashi har yanzu, ga kuma abin da yake cewa.
Ka sauke mai, in da aka ƙara farashi irin wannan ba ma ƙarawa. Lokacin da mu ƙare muka samu mai tsada za mu ƙara, in ba ƙara ba, amma mu ko nawa ne za mu sai shi a
Yanzu ku a yau ɗin nan nawa kuke sai da man?
Gashi nan 150 muke sayarwa har yanzu.
A lita guda?
Eh, lita ɗaya.
To me kake ganin ya ƙarfafa muku gwiwa ku tsaya akan tsohon farashin?
Ai to saboda mutane suna samun albarka ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance a tattaunawar da muka yi da masu ababen hawa a gidajen mai waɗanda suka bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan ƙarin farashin man fetur da aka wayi gari da shi a halin yau. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na jihar Kano, Alhaji Bashir Dan Malam, amma har ka ko zuwa haɗa wannan rahoto hakan bai cimma ba. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Idris Gama, Rahama TV.